Shi yasa da kaga in an shigo wannan gurin ana ziyara, kowa ya sunkuyar da kansa ƙasa, kawai tafiya ake yi. Ko motsi baka ji, ko kuda baka gani, sabida girman Madinan manzon Allah. Ko laifi kai a cikin harami, ba askare ba dai bi kai kama ka da gudu ba, duk laifin da kai, sabida kadda ya bi ka da gudu a tada hayaniya a cikin Madinan da manzon Allah ke kwance a wannan Madinan. In kana Madinan manzon Allah, ƙaran hon ɗin mota ba za ka ji ba, an danna ka ji wai ƙaran hon ɗin mota, ko ka ji wani ƙara ko wani motsi ko hayaniya, ba a yi a cikin Madinan manzon Allah. Dun ko ka zo da hayaniya gurin ma ba za ka samu abokin yi ba, zuciyanka ma ba za ta baka dama ka yi ba. Ke yasa daga ran da ka bar rayuwar Madina ka dawo garin Makka, sai kana jin ƙaran inji, ƙaran mashina, ƙara na, sai kaga askarawa ma suna bin takarai da gudu, ana guje-guje a tsakanin hotel. Amma a Madina ba za a yi haka ba. Me yasa? Shugaba yana kwanci.
Shine wanda Allah yake rantsuwa da rayuwansa, shine wanda Allah Ubangiji ya raɗa masa suna daga cikin sunayensa, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. To, aihuwan manzon Allah shi ya zo da alhairin duniya da lahira duka gaba ɗaya. Aihuwan manzon Allah shine aihuwan musulunci, shine aihuwan samuwan komai. Duk abin da zaka gani a addini ka nuna, to aihuwan manzon Allah shine ya zo da wannan abu. Dan
Wallahi daga cikin lalacewar da ta samu arewa akwai wasa da albarka. Kowa yana ganin kansa tunda har ka samu shiga wani ɓangare da kake tsammanin nan ne wurin fahimtar addini mai kyau, to kuma wai sai aka jaza maka ka dinga zagin wanda ya yi sa'an kakanka. Ina za ka yi albarka? Ai ba za ka yi albarka ba. Ko kun saba da malami, karka zage shi. Wannan aƙidar Lakurawa ce, karka koye ta. Allah ya taimake ka.